Ba wani wanda zai sha tafkin Alkausara a zuciyarsa akwai kiyayyansu, babu shi. Duk wanda kaga ya sha tafkin Alkausara, to masoyinsu ne, sabila da tafkin Alkausara wani abu ne da ya keɓanci iyalan manzan Allah da su suke, wato annabi ne da iyalansa a jikin tafkin Alkausara. In ka zo, in ka cuce su, in ka ƙi su, in ka zalunce su, to kana ji kana gani za a ga ana kora ka da bulala, ana kora ka da bulala. Haka hadisi ba ya faɗa. Ranar alkiyama annabi ya ce ina tafkin Alkausara, sai na ga ana koran wasu, sai in ce waɗannan fa sahabbaina ne, yaya za ku kore su? Sai a ce wa manzan Allah sun canja a bayanka. A wani ruwayan irtaddu ba a daka, sun yi ridda a bayanka. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya saka mu cikin masoyan Sayyidatuna Fadima, kuma waɗanda suke wala'i ma Sayyidatuna Fadima wala'in gaske da Sayyidatuna Fadima da 'ya'yanta. Za mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana soyayya da kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kamar yadda muka yi imani da shi ba tare da mun gan shi ba, ya Allah Ubangiji, kar ka haramta mana ganinsa. Ya Allah, ka jiyar da mu daɗi da bin tafarkinsa har zuwa ranar alkiyama, albarkar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Anan da mu tsaya. اللهم فصل وسلم وبارك على طلعة الحق بالحق من لا نور إلا نوره ولا مدد إلا مدده وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. صلاة تعرفنا بها إياه.